A jimirce dai karan sinadarin na dinamit 8,567 ne jami'an na Duwan da ke aiki a filin jirgi Diori Hamani na Yamai suka kama lokacin da suke gudanar da aikinsu na binciken kwakwaf akan kayayyakin da suke sabkewa kafin a kai ga auna su. Kayayyakin an fito da su ne daga wata ƙasa makwabciya, kuma sinadarin na dinamit an ɓoye shi ne cikin buhuhuwa 22 na garin fulawa tun daga can kafin a lodo su a cikin motoci. Ko a ranar 15 ga watan Yulin da ya gabata dai jami'an na Duwan sun kama karan sinadarin na dinamit 8,250. Abin da ya kamata mutane su sani shine shi sinadarin na dinamit ana amfani da shi ne a cikin aikin haƙan ma'adanai domin fasa duwatsu alal misali. Amma kuma mutane su san cewa a wannan lokacin na ta'addanci da ƙasashen yankin IOS ke ciki, 'yan ta'adda na amfani da sinadarin na dynamite domin hada bama-bamai da sauran abubuwa masu fashewa da suke kai hare-hare da su. Sai gashi kwarewa da goguwar da waɗannan jami'an na Duwan da ke aiki a filin jirgi suka yi ga aikinsu ya ba su damar gano wannan ƙazamin kaya. Daraktan sashen bincike da tattara bayanan sirri a ma'aikatar Duwan, Colonel Rabiu Guzaye, da sunan babban daraktan ma'aikatar ta Duwan ya isar da godiya ta musamman ga jami'an da suka gano waɗannan haramtattun kayayyaki, kafin daga bisani ya yi bayani akan amfanin da ake yi da sinadarin na dynamite.
Wannan produit ne wanda ana aiki da shi cikin aikin soje, kuma ana aiki da shi wajen harkokin masu aikin mine, masu gine-ginen ƙasa. Nan wannan saisie da aka samu aka yi ba ita ba ce ta farko a nan wurin. Déjà a cikin watan juillet a wannan wurin an samu an yi kuma wata saisie wadda ita ma ta kai wannan. Yanan mun zo ne don saboda mu jinjina ma chef de bureau ta douane ta nan wurin da ita da yaranta, saboda wannan ƙoƙari mai mahimmanci da suke kawowa cikin wannan yaƙi na shigowa da waɗannan lalakun abubuwa a nan cikin ƙasarmu.
Shugabar ofishin ma'aikatar ta Duwan da ke filin jirgi, Lieutenant Colonel Fatima Salifu Marafa, ita ma ta yi farin ciki game da aikin da jami'anta suka yi, amma kuma ta yi kira ga maye-mayan shugabannin ma'aikatar ta Duwan ta ƙasa baki ɗaya su yawaita wayar da kan jama'a ta yadda za su fi ba da haɗin kai da goyon baya, musamman su riƙa kwarmata ma jami'an na Duwan duk wasu ayyuka na asha idan suka ji ko suka gani, saboda wani lokaci tsoron da jama'a ke yi ma jami'an na Duwan shi ke hana su tunkarar su, ballantana su ba su wani labari na sirri.